Hanya ginshiƙi ne ga rayuwar ɗan adam. Hanya ginshiƙi ne da yake ɗaukaka darajar ɗan adam. Hanya ginshiƙi ne da yake bunƙasa birane da ƙauyuka da dukkan wurin abin da ya shafa. Domin haka ne mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauran Daular Usmaniya, wadda ya zama gwamnan jihar Bauchi a shekarar 2019, wadda kawo yanzu muna shekarar 2025. Mai girma gwamnan talakawan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauran Daular Usmaniya, ya yi ayyuka a gurare masu mahimmanci. Ya yi ayyukan da suke sadar da ƙaramar hukuma da ƙaramar hukuma. Ya yi ayyukan da suke sadar da jiha da wata jiha. Ya yi ayyukan da suke sadar da ƙauye da ƙauye. Ya yi ayyukan da suke sadar da anguwa da anguwa. Ka sani fa, mai girma gwamna ya yi ayyukan da suke bunƙasa cikin gari da garin gaba ɗaya. Da wannan ne za ka gane ita fa aikin hanya da ake magana ta ƙunshi abubuwa da yawa da take kawowa ma al'umma na ci gaba iri-iri. Daga ciki, idan ka duba muhimmancin aikin hanya, akwai sauƙaƙa zirga-zirga, akwai samar da tsaro, akwai saka walwala, akwai bunƙasa tattalin arziki na wannan. Ba dogon bayani dan yi ba, na san kai ma mai kallo da sauraro kana da wasu ilimummuka kan ɓangaren amfanin aikin da hanya yake yi da kuma nasarorin da hanya yake kawowa. A shekarar 2023, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya ba da ayyukan hanya wanda in ka haɗa kilomita 1, 2 a cikin wannan shekaran kawai, kilomitan da ya bayar sama da kilomita 200 da wani abu, wasu a wajen gari, wasu a cikin gari, wasu su haɗa ƙauye da ƙauye, wasu su haɗa ƙaramar hukuma da ƙaramar hukuma, wasu su haɗa wata jiha da wata jiha. To wannan da nake so mu yi magana a kai ta sadar da wajen garin Katagum ne da kuma cikin garin Katagum. Wannan Katagun da ka je ƙaramar hukuma ce wanda take yankin Bauchi ta Arewa a kuma jihar Bauchi. Bauchi ta Arewa tana da ƙananan hukumomi bakwai. To wannan Katagun ɗaya ne daga ciki. Akwai aikin da mai girma gwamna ya bayar na tagwayen hanya wanda ta tashi daga Strako, babban hanyar nan na runabout na Strako. Hanya ce ita kuma wannan Strakon da kaji ake faɗa, wanda ta taso daga jihar Kano ta tafi jihar Borno, wanda gwamnatin tarayya ta yi. To daga cikin hanyar ne akwai wani runabout da ake ce masa Strako. To daga runabout din mai girma gwamna ya ɗauki tagwayen hanya, ba su dire ko ina ba sanda ya kawo su ƙofar mai martaba Sarkin Katagum. Wannan hanya tana da tsawon kilomita 5.2. Wannan hanya tana kaso 65 na wannan aiki, domin aiki ne na tagwayen hanya, kuma tana da hanyar ruwa a jikinta, ga kuma shoulder a tsakiya, ga kuma ta zama tagwaye. In an kammala wannan aiki, mutanen wannan yanki sun zama fa cikin jeren giyan jihohin da suke takama da manyan hanyoyi da kuma wuraren more rayuwa a cikin ƙananan hukumomi. Ko ka san mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, ya bunƙasa wannan aikin hanya kuma ya bada ita shekarar 2023? Mai kallo da sauraro, mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, Ƙauren Daular Usmaniya, ya ba da aikin hanya daga shekarar 2019 zuwa 2024, zuwa iya 2024, kilomita 2000 da wani abu a ɓangaren ayyuka na musamman, wato na Ministry of Works. Idan ka koma ɓangaren RAM, akwai kilomita da ba za su girgu ba. Mai girma gwamna fa ba iya aikin hanya yi ba, ya yi aiki a ɓangaren kiwon lafiya, domin kowace gunduma a jihar Bauchi idan ka je, wato ward ward da muke da su, suna da primary health care kuma suna da jarin magani wanda marasa lafiya ciki suke samun magunguna su yi. Ya fa gyara general hospitals a ciki daga wajen jihar Bauchi, ya fa gyara ƙananu da manyan asibitoci, kamar yadda mai kallo da sauraro da ka zama shaida. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya gyara makarantu. Makarantu ta kai ma da ka je ka samu makaranta, akwai makarantar da suka kawo koke a wani summit da aka yi na education cewar akwai makarantar da malamai suna zuwa amma babu ɗalibai, saboda makarantar suna da yawan gaske. To an fa yi ayyuka. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, kullum yana jihar Bauchi. Ko ka san gwamna yakan yi wata 6 bai fita ya kwana 2 a wani gari ba? Da shi ake komai.
Ya yi mana.